الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin kitabul jihad, babun faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama: mu taron annabawa ba a gadon mu, mu taron annabawa ba a gadon mu, ko mu annabawa ba a yi mana gado, duk abin da muka tafi muka bari sadaka ce ga al'umman mu. حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن إبراهيم بن رافع وعبد بن حميد. قال ابن رافع: حدثنا، وقال الآخران: أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة أن فاطمة والعباس أتيا أبا بكر يلتمسان ميراثهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهما حينئذ يطلبان أرضه من فدك وسامه من خيبر. فقال لهما أبو بكر: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وساق الحديث بمثل معنى حديث عقيل عن الزهري، غير أنه قال: ثم قام علي فعزم من حق أبي بكر وذكر فضيلته وسابقته، ثم مضى إلى أبي بكر فبايعه، فأقبل الناس إلى علي فقالوا: أصبت وأحسنت. فكان الناس قريبا إلى علي حين قارب الأمر المعروف. A wannan ruwaya daga Ibn Shihab Zuhri, daga Urwatu, shi kuma daga Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, anna Fadimata wal Abbas, haƙiƙa Sayyidatina Fadima da Sayyidina Abbasu, ataya Ababakrin. A wannan ruwayar Fadima da wato ainihin Abbasu amminta kenan, sun zo wajen Sayyidina Abubakar yaltamithani mirathahuma min rasulillahi, suna neman ya ba su gadan su daga wajen na manzan Allah. Wa huma hina idhin yaqlibani ardahu min Fadakin, suna roƙon Sayyidina Abubakar Siddiq ya ba su gadan Annabi sallama da ya bari na gona da ake kira Fadaku, wa samahu min Khaybara, da rabon ko kasan abin da Annabi ya samu a yaƙin Khaibara. Faƙala lahuma Abu Bakr, sai na Abubakar yake ce da su: inni sami'tu Rasulullahi sallama, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa nahnu ko ma'asharal anbiya, a wata ruwayar la nurasu, mu annabawa ba a gadon mu, ma taraknahu fa huwa sadaqa, duk abin da muka wafaci muka bari wannan abin sadaka ne. Shine ma'ana wasaqal hadis, ya koro wannan hadisin misal ma'ana hadis Uqailin, da misalin hadisin Uqail da ya zo. Gaira annahu qala, sai dai ya faɗa a tasa ruwayar, summa qama Aliyan, a ƙarshe ya ce sai na Aliyu ya tashi, fa azzama min haqqi Abi Bakr, ya girmama matsayin Sayyidina Abubakar a wajensa, wa zakara fadilatahu, ya ambaci darajar Sayyidina Abubakar, wa sabiqatahu, da gaba-gaban da Sayyidina Abubakar ya ɗauka a cikin sahabbai dai babu kamarsa, a wajen Annabi babu kamarsa. Saboda haka ba wanda ya cancanci muƙamin zama a matsayin wakilin Annabi bayan Annabi kamar Sayyidina Abubakar. Summa mada ila Abi Bakar fa baya abu, sai na Umar Aliyu kai ya sako ya je miƙawa sai na Abubakar hannu ya masa mubaya'a. Fa aqbala nasu ila Aliyin, mutane ko aka zo aka tarbi Sayyidina Ali. Fa qalu, suna cewa shi: asabta wa ahsanta, kai daidai ka kyautata Aliyu, kai daidai ka kyautata Aliyu. Fa kana nasu qariban ila Aliyin hina qaraba al-amr al-ma'rufa, sai mutane suka dawo suka ci gaba da gogayya da kyautatawa da mu'amala tsakaninsu da Sayyidina Ali, tunda sun fahimci Sayyidina Ali ya tsaya akan abin da yake na gaskiya, tunda da ai bai yi mubaya'a ba, kuma ya faɗa hanzarinsa, yanzu kuma ya zo ya bayyana ya kuma yi mubaya'ar a gaban jama'a.
Wa haddathana ibn Numayr haddathana Yaqub ibn Ibrahim haddathana Abi ha wa haddathana Zuhair bin Harb wal Hasan bin Ali al-Hulwani قال حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم سألت أبا بكر بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقسم لها ميراثها، فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم مما أفاء الله عليه، فقال لها أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة. Urwatu Zubair ya ce na Aisha matan manzon Allah ta ba shi labari, amma take a wajensa, wato ƴar uwan mahaifiyarsa ce. Yace ta gaya masa anna Fatimata binta Rasulullah, sayyidatina Fatima ƴar manzon Allah, sa'alat Aba Bakrin, ta tambayi sayyidina Abubakar ne Siddiq ba'da wafati Rasulillahi. Tambayar da ta yi masa, ta masa ne bayan wafatin manzon Allah. Wai mai ta tambaye shi? An yaqsima laha mirasaha, ya raba gadanta ya bata, mimma taraka Rasulullah. Wani gado? Tana nufin gadan abin da manzon Allah ya wafati ya bari. Mimma afa Allahu alaihi, daga irin abin da Allah ya halatta wa manzon Allah na ganima. Faqala laha Abu Bakr, sai na Bakar ce da na Fadima, inna Rasulullahi sallama qala, lallai kam annabi sallama ya faɗa mana ya ce la nurasu, mu annabawa ba a gadan mu, ma taraknahu sadaqatan, duk abin da muka bari, ko ma tarakna, duk abin da muka bari, sadaqatun, wannan sadaka ce ga al'umma, ba maganar gado. Kala ya ce wa ashat ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sittata ashhurin, ita Fadima ta rayu wata 6 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kanat Fadimatu tas'alu Aba Bakr nasibaha mimma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min Khaybar wa Fadakin. Tambayar da take wa manzon Allah, tana nema Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sayyidina Abubakar ya ba ta rabanta na gadan abin da ta samu daga wajen manzon Allah na yaƙin Khaibara da aka yi da kuma gonar da ake cewa Fadak. Shi nan da zaka ga 'yan shi'a ma idan sun zo ko maulidi suke, sai a ɗan yi wani shinge, wai a sa abubuwa a ciki, ana nufin wai gonar da aka zalunci Fadima. To kai ma gonar zalunta Fadima aka yi da kai a wannan, ka yadda an mata zalunci? Shi yasa kake kwaikwayon su? To har mutanen mu da sun fara ɗaukar irin wannan ɗabi'a. Sai an zo wajen maulidi sai ga an ware guri an gyara, ko an sa kamar ciyayi, an haska, an ɗan sa kayan marmari, wai ana tunawa musulmi wannan ita ce gonar da aka zalunci Fadima. To kai kana maulidin manzo Allah, ka jawo kanka ƙiyayya sai na Abubakar Siddiqu, ka ce sai na Abubakar yanzu a rasa wanda zai zama halifa manzo Allah sai azzalimi. Ai kamar annabi kake faɗa wannan magana. An rasa wanda zai gaji manzo Allah sai wanda yake azzalimi, wanda ko zai zalunci iyalin annabi, shi za a ba wakilcin manzo Allah. Yanzu Allah ya kasa kare martaban manzo Allah har sai an ɗauki a zaluncin al'umma sannan a ɗauka a basu. Kamar wannan abin kana faɗa ne ba an da rikin gairin mubashirin, aikin ka ne yake faɗin haka ko da bakin ka bai faɗa ba. Shi yasa yanzu ka ce sai da Bakar ya zalunci sai da faɗi, gashi ma kana tunawa masoya irin zaluncin da aka yi mata. To wannan ba Ahlus sunnati ba ne, ba tsarin mu ba ne. Mu muna son sai na Bakar, kuma mun yadda a duk halitta bayan manzon Allah ba kamar Abubakar. Duk halittar Allah bayan manzon Allah babu kamar Abubakar. Ina ba ta an fahimta da lafazin manzon Allah. Aka tambaye shi a duniya wa ka fi so, yace Aisha. Aka ce a'a, a maza ake magana, yace babanta. Babanta wa aka ce Aisha, yace a maza, yace a babanta. An fahimta? To kuma yanzu duk a ce Allah ba zai ba da wanda zai gaji annabi ba, Sai maƙiyin annabi wanda zai cutar da iyalin annabi. Kuma Allah ya kasa haɗa manzan Allah da wanda yake mai imani kamar girman annabi a gun Allah, sai Allah ya haɗa manzan Allah da maƙiyinsa kuma su zauna tare a yanzu a barzahu, ga kabarin Abubakar ga kabarin annabi. Ba yadda za ka je masallacin nan baka ji Abubakar ba. Yanzu Allah duk ya kasa wa manzo Allah wannan, sai ya ɗauki maƙiyinsa ya kai shi kusa da shi a kabari ma. Subhanallah. To kul aka jarrabe ka da kin sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya faɗa mana ajiya, yana faɗa wallahi la qarabatu rasulillahi ahabbu ilayya min qarabati. Na rantse muku da Allah, zumuncin annabi da iyalin annabi da dangin annabi sun fi dangina. Sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru Ababakarin fal yusalli bin nasi, Ali baya nan ne? Ko mantawa ya da shi manzo Allah yi? Da aka zo abin da Aliyu yake da hurumi, manzo Allah ya sa Abubakar ya ce sai na Ali ka wanke ni. Ai bai ce Abubakar zo ka wanke ni ba. Kai min likabari, bai ce Abubakar zo ka sa min likabari na ba. Shuquranu ku zo ku sa ni a kabari na, ai bai ce Abubakar zo ka sa ni ba. Amma da aka zo fagen da za a jagoranci al'umma zuwa ga Allah, wanda manzo Allah ya san Abubakar shi yafi, har yake cewa wa ya ballahu illa Ababakar, Allah ya ƙi in ba Abubakar Siddiq ba. Sai na Umar ce yanzu annabi ya shugabantar mana da kai a lamarin addini, mu ne a lamarin duniya ba za mu maka mubaya ba, kai ni ne na fare maka mubaya. Shi na ka fare sai na Abubakar mubaya. Sai na Abubakar bai sa aka ba, ko bai ce zai yi ba, kawai ya ce al'umma kwantar da hankali. Mutanen Madina sun ce ya kamata a ba su hilafar manzon Allah, mutanen Makka sun ce ya kamata a ba su hilafar manzon Allah, wasu daga cikin Ahlul Baiti sun ce ya kamata a ba su hilafar manzon Allah. Sai na Abubakar ya ce a'a, kowa ya kwantar da hankali. Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yazalu. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allah bi wa sayajzullahu shakirina. Sai na Umar ya ce duk sai tsikar jikina ta kwanta. Sai ji kamar ma ba ta saukar da wannan ayar ba. To yanzu ya za a yi hilafa wani za ya ce a'a, mu annabi a ƙarshen umarnin da ya mana ka jagorance mu kai mana sallah. Kuma har da ya buɗe ya kalla ya ji daɗi ya murna, manzo Allah ya murmushi ya saki labule bai ƙara buɗewa ba. To manzo Allah ya yarda ka jagorance mu zuwa ga Allah, shine ba za mu yarda ka jagorance mu addini ba. Kawo hannunka, ni ne maka mu baya. Take ba ja, kowa ya ce Abubakar kai ne, Abubakar kai ne, Abubakar kai ne. Sai na Ali yana cikin lalura ta sai da tana Fadima, tunda aka gaya mata ta faɗi take kwanciyar cikin wannan rashin lafiya. Kuma sai da ya gaya mana ajiya abin da ya gaya sai na Abubakar ga dalilin da ya hana shi, ya kula da Fadima ne. Kuma ita ce wasiya ga abin da za a yi mata, ga abin da za a yi mata. Aliyu ya yi mata ya gama. Bayan ta Fati ya ce to ga mu nan muka zo, kuma ya yi magana da sai na Abubakar ta fahimta, sannan ya ce kuma zan zo gaban jama'a don in turmuje hancin makiya in gaya musu na yi maka mubaya. To shine abin da ya faru. So da babu yadda za a yi Allah tabaraka ta'ala ya haɗa manzo Allah da makiyinsa. Babu makiyin annabi kullun nesa yake da annabi. Eh, cewa ma suke ba sai ka je Madina annabin ba ma. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Kai wanda suka samu taɓaɓɓu da suka je ziyarar manzo sallama suke wa annabi sallama sallama, amma suka kamar kaki su tofa a inda ake cewa nan ne kusa da kabarin inda kabarin sai da Abubakar yake, cewa wai ga makiyin annabi ya ƙara yin wani kakin ya tofa a wajen Sayyidina Umaru. Masallaci ya tunnike da abubuwa marasa daɗi a wannan shekara, sai da ta janyo an kulle masallacin manzo Allah ma a wannan daren, sai da aka kulle masallacin. Mutumin Iraki ne. An zuban da rashin hankali a ce Allah subhanahu wata'ala ba zai girmama manzo Allah ba, ya ba shi masoya. Umar ko cewa suka yi sanda ma yayi wa Fati, wai sai na Abubakar sanda aka je wato kogon wato ainihin Sauru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan manzo sallama ya tafi zai je ya yi hijira inda suka fake da sayyidina Abubakar Jabal Thawri. Ina ga kamar mun je, ai mun je ko wannan wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da sayyidina Abubakar a ciki, suka ce sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ga sayyidina Abubakar wannan maganar, mata zunnu Ko me kake zato da mutum biyu da Allah tabaraka ta'ala shine na ukun su? Sai na Bakar kawai yayi dariya a zuciyar wasu, na Bakar wai dariya yake a lokacin da cross ma a wuyansa. Ka duba Aujazul Hidab fi mawqif Shi'a min al ashab. Ka duba ka ga bayanin da suke akan wannan kalamai munana da aka faɗa kan sai da Bakar, kuma duka ya jawo asali akan wannan matsalar ne. Saboda zalunci, ba su ga azzalimi a cikin al'umma ma kamar sa ba. Yar manzon Allah ta zo nema ka hana ta, shi za suke ta gaya masa wannan kalmar. In ko ka ji akan kalmar abin da ga sai na Umaru, hankalinka ba zai ɗauka ba. Sai na Umar hankalinka ba zai ɗauka ba. Shi har ya koma ga Allah bai taɓa jin cewa annabi da gaske yake da awarsa ba. Sai na Umar a dawarsu kuma haka suke tafi da mutane, har ya koma ga Allah bai taɓa tunani ya yadda cewa annabi da gaske yake da'awa ba. Ka duba wannan littafi Aujazul Khidab, har kawo wai wata mummunar kalma da ba na faɗar ta ba za ta yi ba. Sai na Umar yana da wata cuta, in ta motsa baya jin daɗi sai ruwan namiji ya taɓa shi. Ka duba za ka gani duk a ciki wayannan munanan kalaman ko su ake jejjefawa matasa. Daga an nuna maka ai Fadima ba kamarta, ba kaza ba kaza, sai a shigo mutu ya makiyanta kuma sai a kawo maka kuma wayannan hadisa, sai ga zaluncin da aka yi mata, babanta yana rasuwa aka fara zaluntar ta, aka danne wa Ali baiti kaza, aka danne wa kaza. Yanzu ka fi sai na Abubakar sanin darajar manzon Allah, ka fi shi kishin iyalinsa, ka fi shi kishin ƴaƴansa, ka fi Umaru sanin darajar ƴaƴan manzon Allah, ka fi sayyidina Usmanu sanin darajar ƴaƴan manzon Allah. Wannan manzon Allah ya ce da ina da ƴa dubu zan baka ita Usmanu. Da aka bashi Ummu Kulsum Ruqayya ta wafati, aka bashi Ummu Kulsum ta wafati, manzo Allah ce da ina da wata Usman in sun kai nawa zan baka. Annabi ya ga darajarsa ya bashi ya. Amma kai kuma kai ne kake ganin cewa sai na Usman bai kai wata daraja ba, har yana da makusa a addini. To duk wanda ya dora ka akan wannan layin ya cuce ka, kuma ya raba ka da addini, domin babu wani addinin da zaka karɓa da ya fice ka gano darajar Abubakar da Umar da Usman ana. Sai Dina Ali shi da kansa ya yi itirafi dukkaninsu gaba suke da shi. Wasu malamai daga Ahlus Sunna suka ce a gabatar da Sayyidina Usmanu ko Sayyidina Ali domin matsayin su guda ɗaya ne, amma babu tantama bayan manzon Allah Abubakar shine na farko, sai Sayyidina Umar. To wasu suka ce Sayyidina Usman, wasu suka ce Sayyidina Ali, wasu kuma suka ce a Aliyu ne abin gabatarwa sannan Sayyidina Usman. To wannan saɓani ne wanda kawai akan wannan aka samu, amma babu saɓani akan cewa Sayyidina Abubakar shine gaba, kuma siddiqi ne, barran ne, rashida, kamar yadda Sayyidina Umar ya tsarkake shi a jiya. Ya gaya mana huwa musaddaqun barrun rashidun, kuma yana saukar da haƙƙi a inda yake. Haka jiya Sayyidina Umar ya masa shaida. So da ka kiyaye irin waɗannan kalmomi da irin waɗannan ayyuka da za su nuna kana tare da wanda yake cin zarafin Sayyidina Abubakar. To shine wannan Fadak ɗin da ake yi yanzu a wajen maulidin, a ɗan haɗa yan gona sai ga an sassa abubuwa a ciki, wai tuna maka ake zaluncin da aka yi Fadima. To kai ma ka yadda an zalunce ta? Ga abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa. Annabi ya ce mu annabawa ba a gada mu, duk abin da muka mutu muka bari menene? Sadaka ne. Amin. Wa kanar Fadima tasalu Abubakar nasiba min fadakin wa sadaqatihi bil Madina, da sauran sadakar manzo Allah abin da ya samu a Madina. Fa aba Abubakar alaiha zalika, sai Abubakar ya ce ba za a bayar ba, ya hana sai da tuna Fadima wannan. Wa qala ya ce lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi. Sai na Bakar ce wallahi ba zan taɓa barin wani abu da na san manzan Allah yana yin sa ba sai na yi wannan abu, ko da baibayi ne. Sai na Bakar cewa shine farkon hurubun riddati da aka fara, cewa waɗanda ya tura su ba da zakka zamanin annabi suna bayarwa, yanzu sai suka daina bayar da zakkar. Sai na Bakar ce wallahi law mana uni iqala, da za su hana ni da baibayi da suke ba manzan Allah, wallahi sai na yaƙe su.
Manzo Allah ya ce ai ba addini ga wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. In dai annabi suke bawa to ni ma sai sun bani, domin dama ba ai annabin ake ba, ba Allah ake ba. Saboda ka addini yana nan kamar yadda manzo Allah ya tafi ya bashi, duk abin da ake ba za a fasa ba. Inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an ar'aziga. Suna maka ce ina jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala in na kuskura na bar wani abu da manzon Allah yake yi ban ci gaba da yin sa ba, an aziga, zan bauɗe daga tafarkin Allah. Fa amma sadaqatu bil Madina fa dafaha Umar ila Ali wa Abbas. Amma sadakar manzon Allah wanda ya ware da mutanen Madina yana yi, sai na Umar a zamaninsa ya ba wa Sayyidina Abbasu da Sayyidina Ali. Fagalabahu alaiha Aliyun, Sayyidina Ali ya rinjaya akan wannan sadaka ta manzon Allah. Wa amma Khaybar wa Fadakun fa amsakahuma Umaru. Ajiya an faɗa sai na Umar ya ce in kuna so ne ga ta nan, amma ku riƙe ta da haƙƙinta tsakaninku da Allah. To gonar wato sadakar da manzon Allah ke bayarwa a Madina wanda yake tarawa tasa ko abin da yake yin alheri da shi wanda ya tara na rabarwa, shi ya danka musu. Amma da Khaybaru da Fadaku sai na Umar bai yadda ya danka shi a hannun Sayyidina Ali da Sayyidina Abbas ba. Wa qala, sai na Umar ya ce da su, huma sadaqatu rasulillahi kana tali huquqihi allati ta'ruhu wa nawa'ibahu wa amruhuma ila man wali amril muslimina. Da Khaybar da Fadaku gonaki ne ko kaya ne ko kadara ce wadda manzo sallama ya tafi ya batta, kuma yana amfana da ita a duk shekara, yana tasarrufi da wannan, kuma ya batta yanzu ta zamanto lamarinta ga duk wanda yake shugaban musulmi shi yake da riko akan wannan. So da ku ma in na tafi wanda ya zo akan haka zai dora. Qala fahuma ala zalika ila al-yawmi. Mai ruwa ya ce har mu yanzu a zamanin nan namu ana nan ana amfani da wannan sadakar, ba a raba ta ba ga iyalin manzon Allah, in ji mai ruwayar hadisin. وحدثنا يا ابن يا قال قرأت على مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ابو هريره الله ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, la yaqtasimu warathati dinaran ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i wa ma'unati amili fa huwa sadaqatu. Ga wani hadisin da ya ƙara fito da ma'ana a fili. Sai na Abu Hurairah ya ce manzo sallama ya ce la yaktasimu warasati dinara, abin da duk na mutu na bari ko ne wafati na bari ba za a taɓa raba ko da dinari guda ba. Ba wani magajina da zan wafati ya ce yana da buƙatar wani abu a cikin kayana. An fahimta? Ma taraktu, duk abin da na wafati na bari, in ji annabi, ba da nafaqatin nisa'i, a yi amfani da shi wajen ciyar da iyalaina. Kaga manzo Allah bai daura wa wani nauyin iyalinsa ba, da wannan abin ya tafi ya bar su a dinga tamawulinsa yadda yake kulawa da su duk shekara, bai ɗora wasu nauyin iyalinsa ba. Wa ma'unati amili, na biyu wanda yake kula da gonar, a cikin gonar a riga ɗauka ana biyansa kuɗin wahalarsa, a ciki a dinga biyansa kuɗin kula da gonar da yake min, sannan a ciyar da iyalaina. Fa huwa sadaqatu, abin da ya ragu sadaka ne. Kaga duk shekara kenan abin da manzo Allah ke ajiyewa na shekara a ci gaba da yi, a biya mai aikin da ya kula da gonar haƙƙinsa. Manzo Allah bai ɗauke shi ya ce ai kai a matsayinka na almajirina ko a matsayinka na bawa ba ko a matsayinka na sahabina je kake ce min wahala ba. A'a, a biya shi ladan wahalar da yake yi na gonar don ya kula da iyalinsa. An fahimta? Akwai abubuwa da yawa da muke fa kuskure ne, ko duk manzo Allah ya koyar da mu. Ka ɗauki yaro a gidanka ne maka aiki, a yan fahimta, yana kai wa yara abinci makaranta, ko yana jawo ruwa a gidanka, ko yana wanke-wanke, Ko yana wanki, ko yana wasu abubuwa, komai zai a ɗauki abinci a bashi. Haka ake yi ko? Ina haƙƙinsa na waccan wahalhalun? Ko ka shi dabba ne da kawai ka ajiye ka ba ta abinci, ka lafka mata kaya tafi gona? Kamar dai ba a fahimci abin da nake nufi ba.
An gane ne kawai ta kiɗan.
Eh, kawai sai ka ba shi zai wanki, shi zai goge mota, shi zai kai yara makaranta, shi zai sayo cefane, shi zai kaza, shi kawai na gama sai ya ɗauki abinci a bashi. Ina haƙƙinsa na wannan abin da yake yi? Ma'aikin Allah ya ce a ɗauka a bawa mai kula da wannan a biya shi. Idan wanki yake maka, a nawa yake yi? In wanki ka ɗauke shi, wanki ka ɗauke shi, ka biya shi ma wanki. In ce ba ne gida zai iya, ya ce ba ne a bashi abinci a gida, ya ce ba ne a bashi abinci. In wanke mota zai maka, ya wanke ma mota, ka biya shi, dan biya kake ake maka. To shi ne ake bashi. Ina ana sa dai an fahimce ni ne. To na bari kowa kuma sai ga abin da ya kamata. Da dai Annabi sallama abin da yake a ɗauka a biya, ba ai kuna tare da kai kawai zo kai ta wahala. A'a, nawa ne kake yi? حدثنا محمد بن يحيى بن ابي عمر المكي حدثنا سفيان عن ابي الزناد بهذا الاسناد ناوه. وحدثني ابن ابي خلف حدثنا زكريا بن عدي اخبرنا ابن المبارك عن يونس عن الزهري عن الاعرج عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي لا نورث mu fa annabawa ba a gadan mu, ma tarakna sadaqatun, duk abin da muka mutu muka bari, duk abin da muka yi wafati muka bari, wannan sadaka ce ga al'umma, baya cikin kayan gado. Ba wani dan annabi da zai ce a ba shi gadon annabi ko a ba shi gadon babansa, babu. Babu kaifiyati qismatil ganimati bainal hadirina, babu abin da zai mana bayanin yadda ake raba ganima, yadda ake raba ganima ga waɗanda suka je yaƙi. Da kai da dokinka akwai matsayin abin da za a baka. Idan kai kaɗai ka je ba doki, akwai matsayin abin da za a baka. To kowa da irin abin da za a bashi na ganimar yaƙi. حدثنا يا ابن يحيى وابو كامل فضيل بن حسين كلاهما عن سليم قال يحيى اخبرنا سليم بن أبرة عن عبيد الله بن عمر حدثنا نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم في النفل للفرس سهمين للرجل سهما. Ubaidullah ya Nafi'u ya ce ya karɓa daga malamin sa Abdullahi dan Umara. Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallama ya raba ganimar yaƙi. Doki wanda ya je yaƙi a doki an bashi wato ainihin kaso biyu. Wanda ya je da ƙafa bai da abin hawa an bashi kaso ɗaya. Inda ƙafar ka aka je yaƙin da kai to kaso ɗaya za a baka. Idan a doki ka je kaso biyu za a baka, da naka da na dokin. Ka kalli adalcin manzon Allah. Yadda kake wa dokin cusa, kake bashi abinci, kake ɗawainiya da shi, ai kurya ke sawa ai. To ganimar da aka yi ta yaƙi a bawa dokin, kai da kai yaƙi a kansa a baka abin da aka baka a bawa dokin, wala Allah ka iya siyarwa ka sai ne abincin dokin. Amma inda gabar ka kaje kai kadai kaje, iya ka san ka za a baka. Ka ji adalci, yadda ake kula da adalci da haƙoƙin mutuntaka ko na rai. Kaga wancan ya ce a ɗauka a bawa ma'aikatan gonansa, nan ko ya ce dokin da aka yi yaƙi da shi a fitan masa da kasansa. Yanzu ka kai sai a je a gama cefanen ma a gidanka, ai abincin ma ba a bashi ba. Nawa akai? Ya gama yau cefanen, ya gama duk abin da zai, abincin ma wata in ba za a bashi ba, ko a ce ya ƙare, amma duk 'yan gidan an ba su, su suna makaranta, ya je ya kai musu, an da kuma ce babu abincin.
To doki da aka yaƙi annabi bai ƙyale shi ba, sai da ya ce a fitan masa da nasa kasan kuma a ba wannan dokin. Duk wannan koyarwa ce mu ake koyawa, a aikace ake koyar da adalcin, kuma kowa ka san haƙƙinsa, kowa ka san haƙƙinsa. حدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا عبيد الله بهذا الإسناد مثله ولم يذكر في النفل، بأنبتي cewa في النفل با، بأنبتي cewa في النفل با. باب الإمداد بالملائكة في غزوة بدر وإباحة الغنيمة. باب abin da za a yi bayani akan daɗin da Allah ya kawo wa manzan Allah a lokacin yaƙin Badar da kuma yadda aka halatta wa manzan Allah ganima. Allah tabaraka ta'ala ya ƙara wa manzan Allah yawan kwamandodin yaƙi, don a lokacin Allah tabaraka ta'ala sai da ya turo mala'ika 1000 ya zo ya taya annabi yaƙi. Mala'ika 1000, wanda mala'ika ɗaya shi kaɗai ya isa ya halakar da duniya. Mala'ika ɗaya aka sa ya halakar da jama'ar annabi Lutu. Faj'alna aliyaha safilaha wa amtarna, Allah ya musu ruwan bala'i. To fuka bikin mala'ika ne kawai ya ɗaga su sama. Zakaran da yake alƙaryar sai da malakul a'ala sama ta farko aka ji carar wannan zakara, sannan mala'ika ya kifo su, sannan aka biyo su da ruwan duwar watsu na wuta. To da buga biki ɗaya mala'ika yi wannan aiki. Amma da aka fito dagar Badar, manzo Allah sallama hankalinsa ya tashi, saboda dukkan waɗanda ya fito da su a lokacin mutum 313 ne ko da 14 ko da 15, a wata ruwayan ma da 40, a wata ruwayan ma aka ce har ya kai da 70. Iya wanda ya fito da su kenan. Kafirai mutum 1000 ne. Musulmai a wannan yaƙin da ƙafa aka taho mutum 2 ne suke da dawaki. A mutum 300 mutum 2 ne suke kan dawaki. Amma da a gaba ake su kuma a daidai lokacin da kafirai suna ɗauke da mayaƙa barada mutum 200 da dawaki da kayan faɗa. Ai kaga abin ba za a haɗa ba. Amma tare da haka manzo sallama ya duƙufa ya koma zuwa ga Allah, ya yi ibtihali, yana ta ibtihali ga Allah, sai da Allah tabaraka ta'ala ya rarrashi manzo Allah, ya ce gashi nan na turo maka ya Rasulullahi, eh ga abin nan zaka gani. Sai ko akan mala'iku suka dinga fitowa a lokacin aka ba mala'ika 1000. Manzo Allah ce daga mala'ikan sama ta ɗaya na gansu, na sama ta biyu na gansu, ya ce abu kaza ma da ya faru mala'ikan sama ta uku ne yayi wannan abu.
La ilaha illallah.
Salaftin aka dinga ɗebo mala'ikun aka turo manzo Allah su duniya. Shi kaɗai ne Allah yake wa haka sallallahu alaihi wasallama. Da kuma aka ce an halatta masa ganimar wannan yaƙin. Wannan kaɗai ya isa ka jinjina ka ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا هناد بن السري حدثنا ابن مبارك عن عكرمة بن عمار حدثني سماك الحنفي قال سمعت ابن عباس يقول حدثني عمر بن الخطاب قال لما كان يوم بدر ها. وحدثنا زهير بن حرب واللفظ له حدثنا عمرو بن يونس الحنفي حدثنا عكرمة بن عمار حدثني أبو زميل هو سماك الحنفي حدثني عبد الله بن عباس قال حدثني عمر بن الخطاب قال عبد الله بن عباس yana cewa Sayyidina Umar dan Khattabi ya sanar da ni kala ya ce lamma kana yawmu badr, sadda dagar Badar ta tabbata, shine al-Badr al-Kubra, ana nufin Badar al-Kubra 17 ga watan Ramadan, manzo Allah ya fita aka kwafsa wannan yaƙin. Har yanzu gurin yana nan, da akan je akan yi ziyarar gurin, amma yanzu sun kange kusan ba ma a zuwa wannan gurin, sai dai Uhudun da ake zuwa, amma Badar har yanzu gurin Badar din yana nan. Yace wannan waje a ranar da aka yi dagar Badar 17 ga watan Ramadana ne. Kuma ka duba fa rana irin ta da, dan Allah, ko yanzu ka je Saudiya ka gani da azumi ba kowa yake iya fitowa da rana ba. Sai ga mutum ya wuni a zahar da la'asar zai yi a masallacin otal ɗinsa, ana yin la'asar sai ya fito, Ya to masallaci a yi sallar magariba, a yi tarawihi tare da shi, sannan ya kutsa ya shiga da miya dawafi. To a lokacin duk babu wayannan abubuwa na muwalati, da tsakar rana kuma da azumi aka fita aka yi dagar Badar. A wannan lokacin ko a bana azumin da aka yi na farko farkon ya kaji shi, to bai kai ranar da ake a Saudiya ba. Ranar su ta fi tamu zafi. Amma da ƙafa da ƙafa aka fito aka yi wannan dagar, ga azumi a baki. Sai ka san wayannan mutane daban ne. A gaya maka wani abu a kansu mummuna dan ana so a raba ka da manzon Allah. Idan kana taɓa su annabi zaka je kansa. Yace nazarar Rasulullahi sallama ila al-mushrikina. Sai na Umar ya ce muna fitowa manzo sallama sai ya duba ya ga ayarin kafirai wahum alfan, su 1000 ne. Annabi ya ɗaga ya ga mutane, ya ga kafirai mutum 1000, mutum 1000 ba da yawa. Wa sahabu 319 rajula. Mutanen da ya fito da su, iya wanda annabi ya fito da su dagar, ya ce mutum 319. Fasta kamar nabiyin lahi alqiblata, annabi yana gani ya san cewa ƙarfi ba zai tasiri ba, kawai sai ya fuskanci alƙibla kuma sai aka koma gurin Allah. A musulmai ba mai kyakkyawar takobi a lokacin, ba wanda ya fita da shirin yaƙi, daga sanda sai ɗan abin da ba a rasa ba, irin wanda za a ce a ɗan yi ɗan tawaye tawaye haka. Dan ayarin Ƙuraishawa ne suka fito, manzo Allah ya ce a je a tare su, ba da niyyar yaƙi ba, a tara kayan a riƙe dan a jawo hankalinsu zuwa ga addini. Suka ce a aiko tun da aka yaka sai an buga wannan yaƙin, ba da niyyar yaƙin aka fita ba, da niyyar a tare su a ƙwace kayan. Kaga ba da wani abu za a fita da shirin faɗa ba, daga mai gariyo sai ɗan barandami sai ƴar fate-fate sai shikenan ɗan kayan yaƙin. Fasta ƙaunar ne su maza salama sai ya ƙyale kawai, sai manzo Allah ya fuskanci alƙibla. Summa madda yadayhi faja'ala yahtifu bi rabbihi. Sai manzo sallama ya ɗaga hannu, ya ɗaga hannunsa a alƙibla yana roƙon Allah, shine ya hatifu, yana faɗin maganar da ba ma jin me yake cewa da Allah. Daga shi sai Allah yake jin abin da yake faɗa wa Allahnsa. Ashe ya halatta ana addu'a yi ne a ɗaga hannu. To yanzu an koya mutane ban ana addu'a ba sai ka ɗaga hannu ba, sai ga ana tarar da yau ya yi kun ai bai inganta ba ko? To ga Umar ya faɗa maka annabi ya ɗaga hannu a Badar yana neman taimakon Ubangiji. Kai yanzu an zo ana addu'a yau ya sha muƙi hannu, ana ta rabbana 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 rabbana, shi babu ruwansa, ya ai bai inganta ba, bai inganta ba. Allah ma sai an mai girman kai. Allah ya kare mu dai kawai. Yana cewa Allahumma anjizli ma wa'adtani. Sai na bakar ya ce iya abin da muka ji yana faɗa, yanzu Umaru yana faɗa, Allah ka zartar min da abin da kai min alƙawari, ka tabbatar min da alƙawarin da kai min. Allahumma ati ma wa'adtani, Allah ka kawo ka bani abin da kai min alƙawari. In tuhlik hadhihi al-isabatu min ahli al-islam la tu'badu fil ardi. Ga sunan na fito ma da su, in ka bari aka kashe su a wannan gurin to ba za a ƙara bauta maka ba kuma. Ranka ta kan na ɗauko maka su, ga su nan, su ne abin da na mallaka, su ne wanda suka ɗauko musuluncin gaba ɗaya. In ka bari aka taɓa su a gurin nan, to ya Ubangiji ko ba za a ƙara bauta maka ba, ni ma na yanke hasu. Fama zala ya to bi rabbihi ma dan yadaihi mustaqbil alqiblati. Sai da Umar ya ce manzo Allah bai gushe ba yana daga hannunsa yana miƙawa zuwa ga Allah, yana roƙon Allah tabaraka ta'ala lokacin da ya kalli alqibla, hatta saqata rida'ahu amman kibaihi. Saboda addu'a da yadda manzo Allah yake nuni ga Allah da kaskantar da kai ga mahaliccinsa, sai da mayafin annabi ya sauka daga kafaɗan manzo Allah, sai da mayafinsa ya sauka. Ba fatashi yake ba, musulunci yake faɗa. Allah in ka bari an halaka su a nan to ba fa za a sake bauta maka ba. Baya yake kalla al'ummar da za ta zo daga baya, ita ta sa manzon Allah wannan abu.
Wallahi ana bin mu bashi a musulunci. Fa'atahu Abubakar, ba wanda zai iya zuwa ya tunkari annabi a wannan lokacin. Bara ka ji wani matsayin Abubakar ɗin. Ali fa yana nan, Abbasu yana nan, duk iyalin annabin suna nan, amma ba wanda zai iya tunkaran manzon Allah a irin wannan halin da annabi yake ciki, sai wanda ya isa. Ka san duk halayen da kake ciki akwai wanda zai isa da kai. Wani bai abin da kake kun ya ce ya riƙe hannunka dole ka bi shi. Wani bai abin da yake cewa na a bari a yi haƙuri, shikenan magana ta ƙare. To ba wanda zai tunkari annabi a wannan halin in ba Abubakar ba. Shi kaɗai ne ya iya zuwa ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan halin. Fa akhadha rida'ahu fa alqahu ala mankibaihi. Duk ga sahabban, amma rasa wanda zai iya ɗaukar mayafin annabi ya mayan masa. Karkai wa Allah laifi, karkai wa annabi laifi kake gudu. Akai tsit, suna bakar shi kaɗai ya iya zuwa ya ɗauko wannan mayafi ya rataya wa manzon Allah. Ka ji wata daraja ko? Sun malta zama min wara'ihi. Suna bakar ya rungume manzon Allah ta baya. Bayan ya rafa masa bargon sai ya rungume annabi ta bayansa. Wa qala, ya ce ya nabiyallahi, ya ma'aikin Allah, ka faka munashadatuka rabbaka, iya magiyar da kai wa Allah ta isa. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka, na tabbata ba zai kunyata ka ba, kuma sai ya tabbatar maka da alƙawarinka. Shi ya iya faɗa wa annabi wannan magana. Iya nan ai ya isa ka gane waye Abubakar Siddiq. Fa anzalallahu azza wa jalla, take kawai sai Allah ya saukar da alqur'ani yutla ila yawmil qiyamati, za a yi tayi har zuwa ranar alƙiyama. Albarka Abubakar. Allah ya ce is tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina. Abubakar ne ya ce na tabbata za a amsa maka, ko ba zai kunyata ka ba. Sai Allah ya ce Jibril je ka gaya masa ya tuna wakacin da ya nema a gurin Ubangijinsa, Ubangijin kuma ya amsa, har ya ce ya daɗe shi da mala'iku 1000, da alfin minal mala'ikati, mala'ika 1000. Allah ya ce murdifi da wani na bin wani. Haka mala'ika suka sauko duniya mutum 1000. Abubakar ne ya ce na tabbatar an yi. Allah ya ce haka ne Abubakar. Amma duk da haka Abubakar yayi da imani, duk da haka matsayinsa bai kai ba. Allah ba mu albarka. To hadisin yana da tsayi, ga kuma abubuwa da suka faru da yadda aka yi dagar, shine za mu shiga, ga kuma lokacin yayi. Ina ganin za mu tsaya ko sai mu tashi kala Abu Zumail. Za ka je har mutanen da manzo Allah ma ya fita da su, in mun samu dama ma sai a kawo su.
Na'am.
Adadin mutum 313 da annabi ya Badar da su. To mun samu dama sai a iya kawo su, in ko ba samu dama ba sai mu karanta ya abin da ya sawwaka sai mu wuce. Iya sahabban da manzo Allah ya fita Badar din da su akwai, kuma duk abin da ka doshi Allah da su Allah sai yayi, saboda Allah kunyar su yake ji wayannan mutanen. Abu Baltata yana daga cikin su da aka je wani abu da ya faru a ƙarshe-ƙarshen zamanin manzo sallama, sai ya aika wa mutanen Makka da takarda, yana gaya musu cewa ga annabi nan zai yi fatahu makkata, zai shigo garin Makka, su kula. Kawai sai mala'ika Jibril ya zo ya gaya manzo Allah. Manzo Allah ya ce a je a kirawo Balta'ata, a kirawo wannan matar. An aika da sako, aka aika Sayyidina Ali, an aiki wata mata da sirri za ta je ta tona ta gaya mutanen Makka, a je a zo da ita. Ana tafiya Sayyidina Ali ya ganta a tsakiyar hanya tana tafiya. Ke ina zaki? Ta ce ni akan hanya nake. Ce ba Makka zaki ba? Ta ce Makka zani. Me zaki? Ta ce ba komai, ziyara zan je. Ya ce annabi ne ya aiko mu, ya ce akwai sako tare da ke, zaki je ki kai. Ta ce a babu komai, bara ma ka gani. Ta zazzage jikinta ba komai. Aka je gidan wata mata a gurin, sai na Ali ya ce a caje ta. Aka caje ba komai. Ɗayan ya ce to babu wannan saƙon, zo mu koma. Ali ya ce wallahi bata isa ba, a gaya mata ƙarya take, annabi yayi gaskiya. Ke ki fito da wannan abun, ba haka ba zan sauke wannan kan naki.
Eh, zare takobi Asadullahi. Ta ga da gaske Ali yake, sai ta cire ɗan kwalinta, sai gashi a cikin kitsanta ta saka. A kitsanta aka yi mata kitso da wasiƙar aka sa a kanta. Ta rufe kan wa zai gani. Ya ce annabi ya ce mun akwai, ki ce mun babu? Sai dai uwarki ta haifi wani, ƙarya kike. Ta ga ta fito da shi ta kawo, sai ya ɗauko takarda. Ba a buɗa ba, ba a kai da aka zo gurin manzo Allah. Ana zuwa da sahabbai ya kace min Balta'ata ko Abu Balta'ata ila ahli Makkata bani kaza bani kaza, ku shirya ga manzo Allah nan yana shirin zai ganne inda kuke. Gashi kuwa zaune, ka ji uzuri na annabi. Manzo Allah ya juyo za a bashi fiya fiyarin balta, ana gama karanta sahabbai aka tashi, she kai munafiki ne, muna tare da kai, ashe ka dinga masa magana. Manzo Allah ce ku ƙyale. Balta'ata me ya faru? Sai ce ya Rasulullahi, ba na yi da niyyar munafunci ba ne. Kowa yana dansasa zumuncinsa da ‘yan uwansa. Tun da na baro garin Makka na dawo ba wanda ya taɓa nema na a cikinsu, sun datse dangantakar da alaƙar, kuma akwai ‘yan dabbobi na da wasu abubuwa a wajensu, so nake yi su na gayawa, kuma a ciki na faɗa kar su ɗaga, su ja jikinsu, su ja jikinsu domin za a taho da ayari. Ce iya abin da na faɗa ko na samu ‘yar soyayya a wajensu, amma ba na yi da munafunci ba. Sahabbai suka ce ina wannan magana ba za ta yiwu ba. Wannan sai manzo Allah ya ce kai ya faje yaƙin Badar,
Na'am.
wa ma adraka, na ruwanku da shi. Allah cewa ya yafe wa wanda aka yi wannan dagar da shi, ko me wa Allah ya yafe masa. So kan wani in ƙara ji ya taɓa haɗin na Abi Balta'ata, kar ƙara ji. Haka wannan daga da aka yi a musulunci ba za a manta da ita ba. Badar, Badar. So haka sunansu in ka kira Allah yana jin nauyinsu da buƙata Allah bai biya ta ba. To albarkacinsu Allah ya biya mana bukatun. Allah ya yi wa ƙasarmu bala'in da take ciki. Allah ya ɗauke mana musibin da muke ciki. Albarkar wannan daga ta Badar da abin da aka yi tsakaninmu, tsakanin Annabi sallama da wa'annan sabbai nasa. Allah ya raɗafa mana, Allah ya ƙara mana san Annabi, Allah ya jarrabe mu da soyayyar manzo Allah, Allah ya cika zuciyarmu da imani. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الهدى وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Wannan daura.